Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A nan wasu al'amura ne suke faruwa waɗanda suna da ban mamaki. Wato Amerika, ko in ce Isra'ila, ta tura ƙoƙon bararta, ko kuma ta tura tana son a bata makamai a ƙasar Amerika. Ta tura wa Amerika cewa tana buƙatar siyan makamai, wani makami wanda ake kira da GBU 39 aerial bombs. Jirgi ne, bom ne wanda yake irin fasa bunker ɗin nan, da irin suka yi amfani wurin shahidantar da Hassan Nasrallah, da irin suka yi amfani wurin wato duk wani hari da za su kai da zai fasa wuri ya fasa ƙasa, to mafi yawan lokaci da irin wannan bom ɗin suke amfani, na Amerika ne. Farashin wannan bom da suke buƙata har guda 5,000, kuɗinsa ya kama dala miliyan 289 kuɗinsa ya kama. To amma abin mamaki shine an karɓa za a siyan musu da wannan makami, za kuma a turo shi har ƙasar Isra'ila. Amma wato yadda za a yi dakon wannan makamai a kawo shi, abin da ake kira shipment, zai ɗauki aƙalla shekara 3 kafin a kawo musu. Ma'ana za su siya su biya kuɗin, amma kuma nan da shekara 3 za a kawo musu kayan, ma'ana wata 36 sannan kayan zai zo inda suke, su Isra'ila kenan. Su kuma suna buƙatar kayan a yanzu yanzu. Wannan abubuwa ne da suke nuna, kamar yadda na faɗa muku, akwai rikici sosai a cikin ɓangaren gidan soji da kuma a ɓangaren siyasa da ɓangaren majalisa da kuma ɓangaren wato mutanen gari, talakawa kenan, akan sha'anin wannan yaƙi da yake tafiya da kuma Isra'ila a karan kanta. Yanzu haka abubuwa sun fara zafi sosai, an fara ƙin jini da kuma tsanar Yahudawa, kuma sun kai muddar da a yanzu yawo a cikin Amerika da 'yanci irin yadda suke yana masu wahala, don suna rayuwa yanzu a cikin yanayi na tsartsar, ba kuma ko ina suke iya shiga ba, saboda idan sun shiga wani guri da yake da ɗan ƙarancin tsaro, to matasan gari, 'yan iskan gari, 'yan daban gari suna far musu, suna dukan su, suna zagin su, kuma in sun tanka ma za a iya rasa rai a irin wannan abun. To akwai dai ƙin jini ƙwarai da gaske da ya taso nasu, kuma a Amerika tana neman ya za a yi ta rabu da yaƙin. In kuka saurari magana da shi Trump ya faɗi cewa zuga shi aka ya faɗa wannan yaƙi, ba wai ya shiga ne a karan kanshi ba, an ba shi shawarwari wanda ba su dace ba. Duba ku ga, za ku iya tunawa akwai wani misali da na yi, na ce yake cewa kamar mutum ne yake da kai guda biyu. Mutum ne yake da kai guda biyu. To sai kan ɗayan sai yake zuwa yake tsokana yake jawowa, in an zo za a yi hukunci sai a dake su su biyu. Maimakon a daki shi iya wanda ya tsokana, sai a yi ta dukan babban. Tunanin cewa babban ne yake jawowa, babban ne yake sanyawa, babban ne yake wato ba da damar a je a yi wannan rigimar, a yi wannan tsokanar. To idan dukan ya yi wa babban nan yawa, ya tabbatar da cewa wannan ƙaramin kan da yake jikinsa zai ja mai ya halaka gaba ɗaya. To wataƙila fa idan abin nan ya masifa ta masifa, wannan babban kan zai je ya miƙa wannan ƙaramin kan a sare shi ya huta. To na ba da wannan misalin, ina fata yanzu za a iya tunawa kuma a riƙa kallon abubuwan da suke faruwa a yanzu, za a ga wani abu mai kama da haka na shirin tasowa. Allah ka ba mu cewa lafiya. Kuma ma'aikatar cikin gida ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai kenan, ta ba da sanarwa ga 'yan ƙasa gaba ɗaya cewa saboda yanayi na barazanar makamai masu linzami na Iran, duk wanda yake a waje to ya maza maza ya riƙa zauna kusa da wato shelter, ramin ƙarƙashin ƙasa, to ya maza ya faɗa ciki ko kuma cikin wani building wanda yake zai iya tsira. Sannan kuma ya kauce wa zama kusa da tagogi ko wani guri da yake buɗaɗɗe, sannan ya jira, sannan kuma a jira zuwa wani samun wani bayanan na gaba. Ma'ana mutane su kasance cikin shiri, kowane lokaci za su riƙa samun labarai daga ko umarni daga ita wannan ma'aikata ga yadda za su yi, ga yadda za su yi domin tsira da rayuwarsu. Wannan sanarwa ce daga ma'aikatar harkokin cikin gida ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato Dubai. Wannan yana zuwa sakamakon manya-manyan aikace-aikace da Jamhuriyar Musulunci za ta aiwatar musamman a yau zuwa gobe, tare da kuma masaniyar da suke da ita akan cewa lallai za a kai wa Iran ɗin hare-hare munana wayanda suke da haɗari ƙwarai da gaske, wayanda lallai yana da masaniyar cewa idan an tashi retaliation, ma'ana ramuwa, za a iya yin ramuwa wacce take akan muradai da kuma dukiyoyin Amurka da Isra'ila da suke Dubai, wanda su kuma.
Sun rungumi waɗannan ƙasashe a matsayin iyayen gidansu, sun ba su dama, sun zuba dukiyarsu a ko'ina, sun barbaje hajojinsu, kuma suna amfana da arzikinsu da dukiyarsu domin bunƙasa wato tattalin arzikin Amurka ta ci gaba da wulaƙanta addinin Allah da kuma zalunci a cikin wannan duniya. Nan kuma rahotanni ne suke nuna wato targeting of the US base in Erbil by drone. A yanzu haka ana ta musayar wuta, ana ta kuma wato farmakar sansanin sojan Amurka da ke tsibirin ko yankin Erbil da ke ƙasar Iraki da jirage marasa matuƙa daga Jamhuriyar Musulunci, wasu kuma daga ita kanta wato Iraƙin, wanda akwai 'yan turjiya wato muƙawamin wayanda sun kasa barin sojin Amerika su huta a wannan guri, suna ta hararsu domin su toshe idanuwansu daga bawa bayanan sirri da ita wato tuddan Golan Heights na Isra'ila, wanda daga nan ake musayar bayanai tsakanin Isra'ila da Amurka. To wannan shi ma ana nan ana ta duka ya zama cewa an mai da su makafi ta yadda za a iya shigowa ba tare da sun samu bayanin za a shigo ba, kuma a mamaye su lokacin da ya dace a mamaye su. Gaskiyar magana jama'a, Trump yanzu wasu maganganu yake yi, musamman a 'yan awannin nan yau ɗin nan yana ta wasu irin maganganu. Na farko yana magana cewa yana son mutanen Lebanon, mutanen Lebanon mutanensa ne. "I love Lebanese people, I love Lebanese people." Yana son mutanen Lebanon, yana son mutanen Lebanon. Kowa ya san Labana wannan su ne manya-manyan lamba ta ɗaya a wurin ƙiyayya ga Isra'ila, amma yau ya fito yana cewa yana son su. Kun ga akwai magana a cikin wannan zancen. Abu na biyu kuma shine wannan rahoton da nake son in baku ku gani, shine yake cewa "I don't want to talk about the Qasim Soleimani." Ba na son na yi magana akan Qasim Soleimani. Ma'ana Qasim Soleimani wannan haziƙin soja wanda gwamnatinsa ko kuma Trump ya kashe shi a wani hari na ƙunar baƙin wake wanda aka yi masa, wanda kuma a lokacin Iran ta ɗora masa laifi kuma ta ce lallai sai ya biya jinin wannan Qasim Soleimani. Kuma har yanzu suna magana akan mutuwar Qasim Soleimani ko shahadar Qasim Soleimani, cewa Trump ne ya kashe shi, kuma Trump sai sun rama wannan kisan da yi masa. Saboda haka sun halatta jinin Trump akan fansar Qasim Soleimani. Wannan shine abin da yake sawa duk lokacin da ya ji motsi na mutuwa sai ya ce Iran ce, saboda ya san halin su. Kuma har magana da Larijani ya yi masa na jiya cewa ya kula da kanka, kula da kanka, domin duk lungun da ka shiga muna kallon ka, kuma duk saƙon da ka shiga bibiyar ka muke, muna bibiyar ka, muna kuma aiki a kanka. Wannan ya sa a Qasim Soleimani, sorry, Trump ya ce baya son ya magana akan Qasim Soleimani. Gaskiyar magana a nan shine duk sanda ka ji mutum ya ce ba na son yin magana kan kaza, to akwai wani abu da yake son ya faɗa a kai. Yana son ya faɗi su waye suka haɗa wato aka kashe Qasim Soleimani, su waye suka kashe haziƙin soja Qasim Soleimani. Idan magana ta fito jama'a za a yi mamaki. Larabawa ne da kuma Isra'ila suka yi aikin kashe Qasim Soleimani, wanda aka yi amfani da gwamnatin Trump aka yi wannan aikin. Kuma shine abin da yake suke cewa baya son ya faɗa, kuma da alama wannan kwan zai fashe kuma zai yi wari, kuma wannan zai zama dalili na wato haukacewar Iran akan Larabawa. Wannan wani shafi ne muhimmi wanda aka buɗe shi to za a ajiye kowace magana, kuma duka zai tafi kan mai uwa da wabi. Hezbollah sun taso a ɗaruruwan missiles yanzu haka a cikin daren nan sun taho a kudancin wato Isra'ila. Yanzu haka missiles nan sun taso. Kun san su kayan su dama ba biyu uku suke yi ba, ɗaruruwa suke yi. To yanzu dai tunda suka fara wannan aikin yau ne suka fara zuba 100, guda 100 suka zubo. To ana matsawa gaba ɗaruruwa ne, 200, 300 za su fara watsowa. Zaka yi ta ganin taurarin sararin samaniya suna rufewa saboda kawai 'ya'ya da suke sauka da ruwa da ake zubarwa, ruwan dalma da ake zubawa, kamar yadda Annabi ya bamu rahoto ko ya bamu wato labari cewa za a zubar da ko za a yi ruwan dalma a Gabas ta Tsakiya. To kuma gashi nan Annabi sallallahu alaihi yana gazgata. In ku kalli irin kayan da Iran take zubi yawan nan, shuf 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 shuf, ruwan dalma ce kawai ke zuba. Sadaka Rasulul Karim. To ga sunan wayannan kuma su ne kayan ne suka fara shigowa. Wayancan sun taso ne daga can a Lebanon, yanzu kuma gashi suna shigowa wato Tel Aviv. Gashi nan suna sauka a Tel Aviv, suna sauka.
Kayan suna sauka kamar za a tare su dai, amma interceptor ba ta iya tarewa, sai sun sauka na jin suna sauka dub dub, suna yiu yiu yiu, kamar ka ce wayyo Allah, wayyo Allah. To haka ne su ma suke sauka wa'annan kayayyaki. A irin dai wannan yanayi ne kuma wai Trump ce wai yana son mutanen Labana sun kwaso wa'annan kayan ɗari, amma a wannan gaɓe ce yana son mutanen Labana. Lallai akwai haɗari.